Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mata, ya Fatima, idan kina cikin buƙata da damuwa, to na hore ki da wannan addu'a. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in, anta zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, munzilu at-taurati wal injil wal furqan, faliqul habbi wan nawa, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhizun bi nasiyatihi, anta al-awwalu falaysa qablaka shay' wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay', iqdi anna ad-dayna wa agnina min al-faqri ko wagnina min al-faqri. Manzon Allah ya karantar da ita ce ki wannan addu'an: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, anta az-zahiru falaysa fawqaka shay' wa anta al-batinu falaysa dunaka shay', munzilu at-taurati wal injili wal furqan, faliqul habbi wan nawa, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhizun bi nasiyatihi, anta al-awwalu falaysa qablaka shay' wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay', iqdi anna ad-dayna wagnina min al-faqri. Annabi ya ce idan kin yi wannan addu'an, to dukkanin abin da kike muradi na rayuwa da sauƙi da neman kusanci da Allah za ki same shi cikin wannan addu'a. Duk ko abin da manzon Allah ya ba ma 'yansa sai da tuna Fatima, to abu ne mafi tsada daga taskan Allah. Muna roƙon Allah abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.